Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yana cewa: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Allah ce: ya ku mutane, ku ci daga abin da yake bayan ƙasa na halal daddada, kada ku bi ɗan hanyoyin shaiɗan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maƙiyi ne gare ku kuma mai bayyana ƙiyayya. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana kiran mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu, duk mutane da musulminsu da wanda ba musulmi ba, da mutanen kirki da wanda ba na kirki ba, gaba ɗaya duk sun shiga ƙarƙashin ma'anar Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wannan ni'ima da yawa ɗan adam ta cima. Ni'imar cima ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam ne masu yawa a bayan ƙasa. Akwai ni'imar cima, akwai ni'imar sutura, akwai ni'imar wurin zama, akwai ni'imar abin hawa, akwai ni'imomi na abubuwa da yawa da suke kewaye da ɗan adam. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya faɗi ni'imar cima saboda ita ce mafi girman ni'ima daga cikin ni'imomin da ya masa. Adam ba zai iya rayuwa ba sai da cima, ba abinci ɗan adam ba zai rayu ba. Zai iya rayuwa ba sutura, zai iya rayuwa ba ya da matsuguni, amma ba zai iya rayuwa ba ya da abin da zai ci ba. Shi yasa ɗan adam yakan iya bar gidansa, ya bar tufafinsa, ya bar komai nashi don ya gudu ya je ya samu abinci. Mutane nawa suke hijira su yi ƙaura su bar inda suke su tafi neman abinci wasu wurare. Saboda haka shi abinci ni'ima ce wacce take ta cima, ni'ima ce da ɗan adam ba zai rayu ba, ba zai wanzu ba a bayan ƙasa sai da ita. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya ambace ta, kulu, ku ci daga abin da ke bayan ƙasa. Kuma za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ta ambatanta a wurare daban-daban, yana kuma gaya mana abin da ya halatta mu ci, shine duk wani من الطيبات ما رزقناكم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات الذي جعل لكم ما في الأرض مناكبها وكلوا من رزقه. Ga sunan dai ayoyi da dama da Ubangiji subhanahu wataala yake ta ambatar cima. Hatta aljanna lokacin da Allah subhanahu wataala yake fara ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, cewa ba za ka yi yunwa a cikinta ba, wato ba za ka zauna da yunwa a cikin gidan aljanna ba, ba za ka zauna da tsiraici ba. Saboda haka ni'imar cima ni'ima ce babba, kuma ni'ima ce wacce take larura ce ga dukkan wani abu mai rai, ba zai rayu ba sai da abin da zai ci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala anan ya kirawo duk mutane, bai ware muminai ba, da wani abu ne da bai ta'allaka da imanin ka kaɗai ba, kowane mai rai yana buƙatar ya ci ya sha. Saboda haka Ubangiji subhanahu daga abin da wani yana nuna maka cewa Ubangiji ya faɗaɗa abin da yake, ya yalwata abin da yake halal ne, ba a ƙuntata shi ba. Mimma fil ardi, duk abin da yake bayan ƙasa. Al'ard anan ta ƙunshi doron ƙasa, ruwa, aiki duk ya shiga ƙarƙashin kalmar al'ard. Saboda haka kalma ce take ta ƙunshi dukkan abubuwa ya ibaha. Asali ba a cewa haramun an samu nassin da yake halatta shi, a samu nassin da ya haramta shi.
Wanda shi ne ma'anar al'aslu fil at'im ne halal ne sai wanda nassi ya ware. Wanda nassin kuma ya ware ɗan kaɗan ne. Abubuwan da aka lissafa, duk abin da za a lissafa shi a ce da abu kaza da abu kaza da abu kaza, to da zai karɓi lissafi to ba da yawa. Ya fi abin da ba zai lissafu ba. Abin da yake cikin ban abin da ke bayan ƙasa na abin da ɗan adam zai ci daga tsirrai da ganyayyaki da dabbobi da sauran tsuntsaye da sauransu, abubuwa ne masu yawan gaske. To kowane abu yana shiga cikin da'irar halal ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Allah ya muku bayanin abin da ya haramta muku daki daki, saboda su abubuwa ne ɗan kaɗan. Ɗan adam. Ita ce da'irar da take da yalwa, take da faɗi, ba za ka iya lissafa ta ba. Amma da'irar haram da'ira ce ƙuntatacciya wanda suke haramun ne a ambace su. Amma duk da haka shaiɗan sai yake sa wa ɗan adam ganin ƙuncin abin da aka halatta masa, yake nuna masa yalwar abin da aka haramta masa. Waccan da'irar da take da wato da'irar take da yalwa sai ta dawo a wurin ɗan adam ta masa ƙunci, ta riƙa ganin ta ita ce mai yalwa. Don haka sai ka abin da to an yi nasi kaza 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 haram, sai ya ji to wannan abin da aka haramta mu shi yake tunanin ya aukawa. Ka duba Annabi Adam alaihi salam lokacin da aka sa shi aljanna, duk abin da yake cikin aljanna Allah subhanahu wataala ce kula minha haythu shi'tum ragada, haythu shi'tum ragada, ku ci duk abin da kuke so a yalwace a cikin gidan aljanna, wala taqraba hadhihi shajara, bishiyar. Saboda dukkan 'ya'yan itatuwa, kayan marmari da suke gidan aljanna, duk Allah ya ce ya halatta musu su ci a yalwace, ragadan, a yalwace. Amma wata bishiya guda ɗaya Allah ya ce kada ku ci wannan bishiyar. To sai shaiɗan sai ya ƙuntata musu da'irar da take mai faɗi, sai ya nuna musu waccan da'irar da take ƙuntatacciya, sai ya sa musu kwaɗayinta. Haka yanzu shi a bayan ƙasa a hakan yake, duk da cewa ga abubuwan da Allah ya halatta masa nan barkatai, amma sai kaga yana harin wani abu da Allah ya haramta masa, ya ce kada ya ci shi, kada ya amfani da shi, kada ya sa shi a tsarinsa. Yake tunkara. Shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara da cewa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Bayan ya kirawo mutane ya ce ya halatta musu duk abin da yake bayan ƙasa. Nan wuri ne wanda yake fili ne fetal, duk abin da ya ƙunsa a cikin ruwa ne, akan tudu ne, itatuwa ne da sauransu. Allah ya halatta wannan ‘yan kaɗan ɗin kuma su ne kuma shaiɗan yake ƙoƙarin ya jawo ka zuwa gare su. Sai Allah ce la tattabi'u khutuwati shaytan, bi hanyoyin shaiɗan. Allah ya kirawo hanyoyin shaiɗan khutuwat. Abin da ake kira da khutuwa shine taku. Yayin da ka ɗaga ƙafarka ka ajiye ta, kana tafiya, ka ɗaga ka ajiye ta, to inda ka ajiye ta da inda ka ɗaga ta shine khutuwa ɗaya. In ka sake ɗaga ta ka ajiye gaba, shine khutuwa biyu. In ka sake ɗaga ta, zaka ga cewa duka tafiyarka da inda zaka je zaka yi taku ɗan taku ɗan wani taƙi ne kaɗan. Shi yasa Allah khutuwat. Wato abin da yake halal ga ba su takun ƙafa ba. Shi da to amma ɗan adam nan yake so shi ma ya sa ƙafarsa ko ya sa kansa inda shi bi'u khutuwati shaitan.
Ga dukkan abu shakka abu ne wanda yake babu ya kira wasu aikin shaiɗan, kamar shan abu da hannun hagu ko cin abu da hannun hagu, kamar tafiya da takalmi ɗaya. Annabi ya kirawo shi cewa aikin shaiɗan ne. Za a nuna maka cewa wannan abun ba alheri a cikinsa. Ka duba giya da Allah ya maganar ta da caca. Inna al khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun, sai ce min amali shaitan, yana cikin aikin shaiɗan. Wannan jingina aikin zuwa ga shaiɗan yana nuna maka cewa abu ne mara kyau. Sannan Allah sai ƙara cewa innahu lakum aduwwun mubin, shi fa shaiɗan makiyin ku. Wato ƙiyayya da za ta sa wanda yake ƙin ka ya yi abin da ya sa ka kai abin da shi ba amfana zai da shi ba, sai dai kai ka cutu. To ne ita ce ƙarshe a ƙiyayya. Ya jefa ka cikin abin da shi ba amfanuwa zai yi da abin ba in ka yi, amma kai za ka cutu. To wannan ita ce ƙarshen ƙiyayya. To irin ta ce kuma shaiɗan yake wa ɗan adam. Duk wani abin da ɗan adam zai jefa shaiɗan da aikata shi, shi shaiɗan ba abin da zai ƙare shi da shi. Mutum ya je ya sha giya, mutum ya je ya ci haram, shaiɗan shi ba zai ƙaru da komai illa ya cutar da kai. Amma shi ta ɓangaren sa ba wai wani ƙaruwa ya yi da wani abu ba. Rayuwarsa daman Allah ya kore masa cewa zai rayu har zuwa ƙarshen duniya. Haka ba lafiya ce zai ƙaru da ita ba, ba arziki kuɗi zai ƙaru da shi ba, ba ‘'ya'ya zai ƙaru da shi. Saboda haka tsayawa
To tambayar mu ta farko a yau wanda yake cewa assalamu alaikum malam, da Allah menene ingancin maganar wanda yake yin bacci bayan sallar asuba ba zai yi arziki ba?
Wani hadisi abu a cikin Kitabul Hilya. Sai baccin asuba yana hana wata arziki. Ta ce haramun ne mutum ya yi bacci bayan asuba ba, ba hana ka kai bacci bayan asuba. Sannan ya nuna akwai albarka.
Ya yi sallar salatu ake Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo Sakhr al-Ghami, sallallahu alaihi wasallam mata albarka cikin sammakonta, wato ta sai ko a hadisi cewa ya kasance yana tashi albarka sosai a cikin rayuwarsa. Don haka sammako yana rayuwa ta mutumin da zai tashi da safe ba ya yi ayyuka na ibada, zai samu wannan lada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma in wani abu ne na duniya shi shi zauna sai bacci da safe, ya kamata a ce suna sammako. Annabi ya addu'a, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya kamata su yi sammako don su samu albarkar da take cikin wannan addu'a cikin harkar kasuwancin su da al'amuran su ma gaba ɗaya. To amma wannan ba shi yake nuna cewa in mutum ya yi bacci da safen ba zai tsaya ba. Na nufin dai zai hana wa kansa wancan alheri da yake ba sannan kuma ya zama na bacci wannan duk wani wanda yake da larura ko bai samu ya bacci da daddare ba, ko ya dawo daga tafiya cikin dare, ya ƙarshen dare ne bai samu ya bacci isasshe ba, ko wani abu wanda zai tunkara nan gaba zai mutum kafe hannunsa tsaye, sannan kuma wata wasa da kaffahu, sai sa kansa akan abin nan, wato yana yin yanayin da ba zai yi wani dogon bacci ba ko wani bacci mai nauyi, saboda mutumin da zai yi bacci sosai ya ɗora kansa akan tafin hannunsa. Wasu lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan koma ya ɗan gyangyaɗa shi ba laifi ba ne kamar yadda wasu suka ɗauka. Cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma a lokacin suna hira ma suna tuna wasu abubuwa na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraron su suna dariya, shi kuma yana musu tabbatacce. Saboda haka ya nuna cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baya komawa bacci, yakan zauna haka sahabbansa su ko Saboda wani dalili ko wata larura, wannan baya cewa mutum ya yi bacci. Na samu, amma dai ba haramun ba ne.
To sai nake tambayar ita ce, shin akwai hadisin da yake kwaɗaitar da mutane yin sallar nafila bayan kowane kiran sallah kafin tada iƙama?
Akwai hadisai, akwai mafi shaharar hadisin shine hadisin Abdullahi bin Mughaffal wanda yana cikin sahihain. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa baina kulli adhanaini salah, baina kulli adhanain salah, tsakanin kowaɗanne kiran sallah da iqama akwai sallah. Wato idan aka kira sallah kafin a yi iqama, annabi ce akwai sallar nafila. To haka wannan shine hadisi da yake tabbatar da cewa bayan kowane kiran sallah ana yin nafila. Banda hadisin Abdullahi bin Mughaffal ma akwai wasu hadisai, amma wanda yana cikin sahihai.
To sai shi kuma yake cewa malam, tambayar sa ita ce, shin kullum ko dai wata rana ya yi ne wata rana baya yi?
Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizumci jalsatul istiraha kullum a duk sallolinsa, da duka masu ruwaito sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi bayanin, suka tashi sifanta sallar Annabi za su kawo jalsatul istiraha. Amma da yawa daga cikin wanda suka ruwaito hadisan sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ambaci jalsatul istiraha ba, sai wasu kaɗan. Ya ta zo a cikin hadisin abin da Malik ibn al-Huwairith, shaharar hadisi shine yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da wasu matasa su 20 suka zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dai koma yana sifantawa da Annabi ya ce da shi sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi wa mutanensa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallah. To a cikin sifan sallar da ya koyar da mutanensa, sai zama na in ya taso daga sujjada ta biyu a raka'a ta zauna sannan ya zuwa Abi Humaid As-Sa'idi kamar da yake cikin ya sami kusan 10 tare da shi, cikin su akwai Rabi'i. Ya suka ce to da baka da yawa ba, wato kai da baka, duk da haka zan sifanta muku. Ya tashi ya sifanta musu. Bayar da da istiraha. Ba koyaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, da koyaushe yayi to da.
Suka nasi cewa tanzih rashin hadisin shi al-Malik Malik ibn Huwairis cewa ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ne, lokacin Annabi ya yi ya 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 dan manyanta, saboda haka ga yana zama, shi ne ɗauka cewa wannan zaman sa. Wasu kuma suna cewa a sallu ku yi sallah kamar da kuka ga sana ina yi, inda a ce wannan zaman na larura ne a ban da wannan zaman. Shi yasa da ya tashi ba da sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da saboda ga yana yi, kuma abin da ya gani kenan shi ya sifanta. Saboda haka suke cewa abin cewa saboda ya girma ne ya manyi, wannan tawili ne mai yayi nisa ƙwarai da gaske. Suka ce sannan kuma da ya manyanta ma kamata ya in ya taso ya miƙe ya fi masa sauƙi akan ya zauna sannan ya miƙe. In ya taso daga sujjada miƙewar sai ta fi sauƙi akan ya zauna sannan ya miƙe. Saboda haka in ka kira shi na larura, to larura tana cikin zaman ne ba a cikin miƙewar ba kai tsaye. Saboda haka dai shi ita jalsatul istiraha ta tabbata a sunna, amma ba wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rizunci yin ta a koyaushe, yana yayi ta a wasu 'yan lokuta. Yin ta ko da sau ɗaya ne ya tabbatar da sunna ce yin ta, amma kuma mafi zama koyi da sunna shine zanto mutum wani lokaci yayi, wani lokaci kuma koyi da sunna da dama suka nuna kamar ce ta ba.
Wani lokaci ne da ake yin sallar nafila a lokacin da mutum ya je aikin hajji a cikin harami ko na Makka ko na
Mutumin da zai ɗawafi, in ya gama ɗawafi zai yi sallah kowane lokaci. Sallar ɗawafi ba ta da lokaci ƙayyadajje ko kuma an hana yin ta saboda mutum ya yi ɗawafinsa a lokacin da aka hana yin nafila kamar ba misali. Kuma sallah su yi waqtin sha'a a kowane lokaci ga dama, kan ku hana shi yin nafila. Wannan sallah kuma daga asuba suna kasancewa ne yanzu wanda.
Rak'atay al-fajr, ban san cewa ana bayyana karatu a cikin ta ba. Ana sutur cikin.
Malam, babu da ya naɗe hannunta ko da ɗaya a naɗe wanda ya naɗe ƙafar.
Yana sallah ya dinga tattaba abin nan ɗinsa. Hankalinsa biyu shine abin da sai.
Da matarsa tana cikin jini na uku tsarki ba ta.
Sake ta tana da sai suka ce al'ada.
Ya dawo.
Bayan sanya shi cikin kabari da yake addu'a ya kalli gabas.
Lokacin addu'a yana daga
Ta malam tambayar sai ta ce ya halatta labari saboda ya koyar da wani darasi na tarbiyya wajen kula da 'ya'yansa?
Na gaya musu ƙirƙirar duk wani abun da kake nuna wa mai sauraro suna rigima a kansa, kaga ba wani faru misali cewa wannan da yake bautar wani ba Allah ba, kamar bawan da aka sa shi ne a tsakanin iyayen giji guda biyu, ga wannan ubangijin sa ne, ga wannan ubangiji, zai zama cikin ɗimuwa. To haka nan wanda zai ɗauki bautar wani Allah zai rayu cikin ɗimuwa, domin ya bar haƙiƙanin wanda yake mahaliccinsa ya kama wani wanda ba shi ne mahaliccinsa ba. To kaga wannan duk a cikin misali ne, ba wai a cikin wani abu ne ake cewa wata kissa ce ta faru irin wannan. Ire-iren wannan duk suna na a cikin maganganun magabata, a cikin maganganun abin da ce misalin sa misalin kaza ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan duk sunansa misali shine a nan duka irin ƙirƙirarrun labarai da ake bayarwa za su shiga ƙarƙashin irin wannan misalai ne. Amma mutumin da zai riƙa ƙirƙirar labari na ƙarya amma kuma mutane yana nuna musu kamar gaske ne kawai don dai su yi dariya, to wannan shine ake maganar yana ƙarya. Ita ƙarya shine ka ba da labarin da ba haka yake ba kuma kana nuna cewa haka yake, shine ƙarya. Wannan shine abin da malamai suke kira ƙarya. Khilaful waqi ko muhimman annaka fihi sadiq, ba daidai ba ne amma kana nuna mutane gaskiya kake ga musu.
Wannan shine ake kira ƙarya. Amma abin da zaka ba da labari kamar yanzu labarin Kalila wa Dimna, duk namun daji ne, ina jin akwai irin sa na mutumin Rasha ɗin da aka fassara zuwa Hausa, Gandun Dabbobi. Kaga labari ne, amma kowa ya san ƙirƙirar labarai ta dabbobi ne suke rayuwa, kuma ake faɗa irin yadda suke ta gwagwarmaya a tsakaninsu da azzaluman cikinsu, shugabanni da talakawansu, wanda cikinsu akwai masu bore, akwai masu ɗa'a, akwai kaza kaza kaza, na ba da siffanta irin rayuwar talakawa a lokacin mulkin gurguzu da sauransu. Wannan kaga kowa ya karanta ya san ƙirƙirarren labari ne, ba buƙatar sai an ce masa ai labarin ƙirƙirarre ne. To ire-iren wannan duk ba a cewa mutum ya shiga ƙarƙashin wannan hadisin ko a haramta masa cewa abin da yake ba daidai ba ne. Za ka samu cewa za ka ga yanzu misali Maqamatul Hariri da Maqamatul Badi'uz Zaman al-Hamadani, za ka cewa duk makamomin nan ƙirƙirarrun labarai ne, ba wasu abubuwa ne da suka faru ba, amma kuma an ƙirƙiri wasu labari an ce wani ne gashi nan shi ne kamar jarumin labarin, shi ne kusan duk labarin yake kai komo a kansa. Ana ba da za ka samu littafi ne ko da malamai suke karanta shi, za ka ga cikin tarihin malamai manya a ce ya karanta makama a gurin. To in kaga inda wani abu ne na laifi, bai kamata a ɗaure abin gindi haka ba, har ma malamai a riƙa musu kirari da cewa sun karanta littafin. Mu nan ƙasar mu an sani cewa yana daga cikin littafan da ake karanta na lugha Maqamat na Alhariri. Malamai sun masa shuru, masa sharhuka, ana ilmanta da su. To dole wannan su daidai suke da waɗannan ƙirƙirar labarai da ake rubutawa. Kawai dai mutum ya rubuta abin da yake tarbiyya ce, sai ya rubuta labarin da zai koyar da daba, ko ya koyar da shaye-shaye, ko ya koyar da sata, ko ya koyar da wasu abubuwa. Wannan kuma kaga illarsa illa ce wacce take mai muni ga al'umma. Mutum zai zama ya dasa wani abu na sharri. Zai rubuta ƙirƙirar labari ya zama a ciki akwai abin da yake tarbiyya ce, akwai abin da yake darasi, kai ya kawo wasu salo a ciki ya saka wanda wani in ya karanta zai koyi wani irin wannan salo. Akwai wani littafi can ba da aka taɓa yi da yake ba zan faɗi sunan ba kada in sa wasu su je su neme shi, wanda ciki banda koyar da sata ba abin da ake a ciki. Kaga akwai lokacin da wata gwamnati ta zo ta haramta ma sayar da littafin. To kaga irin wannan ƙirƙirar labari ne, amma kuma ba ya tattare da abin da yake na tarbiyya zai koya mutane abubuwan da suke ba masu kyau ba.
Malam zai amsa tambayar wanda yake cewa menene hukuncin masu yin komedi na barkwanci suna yaɗawa a kafafen sada zumunta na zamani?
To shi ma bai wuce labari ne, amma aka yi ba da shi a sifa ta a aikace, illa iyaka me ya ƙunsa da wani irin abu ake yin kwamedin. Dan zai kwamedi da wasu abubuwa na addini, a yi kwamedi da sallah misali, a yi kwamedi da zikiri, a yi kwamedi da karatun Alƙur'ani, a yi kwamedi da sifa ta malamai. Wannan duk bai dace ba, domin akwai ƙoƙarin tozarta wannan symbol ko wannan ibada wacce take babba ce a gurin musulmi, ko wannan symbol, wannan wani wata shaksiya wacce take da mutunci a gurin al'umma. Ka yi comedy amma ka yi shiga ta malanta don a yi dariya. Ka sa gemu yana abin nan har ciki, kana wani bubbuɗe murya ko kana abin nan. Wannan kaga duk akwai cin mutunci ga wani abu wanda yake mai daraja a addinin musulunci, shine malanta. Haka nan ko kai comedy amma sallah ake a cikin sallah, a yi wasanni haka, a yi wani abun da mutane za su yi dariya, wannan duk bai dace wannan ba. Amma wani abu ne wanda yake bai shafi harkar ibada ba, bai shafi harkar wani abu wanda yake mai daraja da al'umma take darajta shi ba saboda darajar da yake da a wajen Allah. Wannan duk zai shiga ƙarƙashin labarai waɗanda suke na nishaɗantarwa ko kuma na ilmantarwa.
Wannan tambayar take cewa malam, shin waɗanne watanni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta cewar yana yawaita azumi a cikinsu bayan watan Ramadan, kuma duka hadisan sun inganta?
Watan da yake yawaita azumi bayan Ramadan shine Sha'ban. Baya ga shi ba wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikinsa. Aisha take cewa Annabi yana azumi har kamar baya ajewa, wani lokaci ko in ya daina azumi haka su cewa kamar baya yi. To haka Annabi haka yake yi. Shi yasa bai zo cikin aikinsa ba cewa misali yana siyamu Dawud, duk da cewa shi ya faɗi cewa afdalu siyam siyamu Dawud.
Azumin da ya fi kowanne falala shine azumin Annabi Dawud, yasumu yawman wa yafṭiru yawman. Amma shi a aikace yakan yi azumi har a zaci kamar ma baya aje azumi, yakan zo wani lokaci kuma ya daina azumi har a zaci cewa kamar ma baya yi. Wannan shi yake nuna maka cewa a sunna ƙaulin Annabi sallallahu alaihi wasallama muqaddam ala fi'li, aikinsa ake gabatarwa akan abin nan, maganarsa ake gabatarwa akan aikinsa. Kamar yadda Ibn al-Arabi yake cewa ita magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kanunin ne kulli, doka ce ta ko da ta shafi kowa. Annabi ya ce ku yi kaza, ko ina kwadaitar da ku akan kaza, ko kaza ya fi kaza, wannan magana za ta shafi kowa, amma aiki zai iya zama ya keɓance shi ne shi wasu dalilai nashi na karan kansa, ko wasu abubuwa da Allah ya halatta masa, ko wasu da wannan ya keɓance shi, sai idan wani abu wanda yake ya karina wacce ke nuna cewa wani abu ya shafi kowa, to abin al'asul shine a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansa, amma akan samu wasu cikin ayyukansa wanda suke zama khususiyya idan an samu nassin da yake nuna khususiyya ce. Amma shi a maganganunsa in yayi magana to doka ce da take shafar duk wanda maganar ta kunsa, wato take shafar al'ummarsa gaba ɗaya. Shi yasa a nan kaga ya ce afdalus siyami siyamu Dawud, amma shi a aikinsa ba a ga ya siyamu Dawud ba. Ba ka zuwa ka ce wanda zai ƙi yin siyamu Dawud ya riƙa yi wasu ko wani lokaci ya daina yi ya fi falala saboda shi annabi ya yi. A'a, annabin da bakinsa shi ya ce afdalus siyami siyamu Dawud. Saboda ka tun da ya fifita shi, to ba wanda ya kuma ya dawo ya yi ƙasa da shi. Annabi ya fifita shi, ma'ana ya fifita shi ga al'ummarsa cewa su su yi wannan. Saboda haka akwai wasu abubuwa da za a ga cewa an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, amma ba a ruwaito cewa ya yi ba. Wannan ba hana cewa a kwaɗaitar da mutane a kan su yi, saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai kwaɗaitarwa. Da misali siya saboda kiɗimewa ko toshewar basira da ƙoƙarin a toshe mutane duk wani abu na alheri, to a gaya masa hadisin da Annabi ya sitta Shawwal. Ya manta cewa Annabi shi ne ya ce a yi sitta Shawwal. Ya ce a yi sitta Shawwal, ba ka jiran kuma a ce maka ya yi ko bai yi ba, shi dai ya baka umarni ka yi. Saboda ba a neman alfi'il bayan an samu alƙawul. Amma ka samu alfi'il wani lokaci kuma ya zama aikin ya takaita a kansa, bai shafe ka ba.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan rana. Sai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehu malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jani OON, babban malami a tsangirar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.